أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العلي العظيم.
إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Daga nan mu'assasanmu ta Ithna Ashar Muslims Foundation of Nigeria, muna turo saƙo na murna da kuma saƙo na juyayi da ta'aziyya saboda rashi mafi girma da muka yi a waɗannan 'yan kwanaki na Shahid Qasim Sulaimani. Shahid Qasim Sulaimani, ga wanda suka san shi da waɗanda suka san irin hidimar da ya yi wa addinin Musulunci, ba kurin addinin Musulunci ba, hidimar da ya yi wa ɗan adam da ɗan adam taka a cikin duniya, ya cancanci a jinjina masa, ya cancanci a ɗaga al'amuransa. Kuma mun gani wannan rana ta yau, wannan lokaci, yadda al'amura suka kasance, miliyoyin mutane suka rasa gawar mutumin nan, suka raka shi, suka tafi wajen rakiyar wannan bawan Allah zuwa komawarsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, da shi da waɗanda suka yi shahada tare da su. Duk waɗannan al'amura ne da suke nuna mana cewa lallai lallai akwai wani al'amari a cikin al'amura na shahadan wannan bawan Allah Shahid Qasim Sulaimani. Allah Subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka don girman zatinka, yadda wannan bawan Allah ya zo ya yi wa addininka hidima, yadda wannan bawan Allah ya zo ya kare al'umma Da insaniya baki ɗaya a duniya. Ubangiji Allah, ka haɗa shi da manzonka da ahli baitin gidan manzonka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, wannan lokaci da muke ciki, wannan al'amari da ya faru a 'yan kwanakin nan, da wannan rana da muke ciki ta yau ɗin nan, da muka ga yanda al'umma suka taru, Allah shine shaida, miliyoyin mutanen da yau suka taru wajen raka waɗannan bayan Allah da suka shahada, miliyoyin mutanen da muka gani da idonmu, muka shiga cikinsu, muka ga inda abubuwa suka faru, muna tabbatarwa da kanmu cewa akwai wata rahama ta Ubangiji subhanahu wata'ala da ke tafe da wannan al'amari da ya faru. A kowane lokaci Ubangiji yake son bayansa da rahama, yana bin wasu hanyoyi waɗanda ta wannan hanyoyi yake sai tabbatar da wannan rahama. To Ubangiji ya gama magana, waɗannan bayi nasa sun yi shahada, sun koma zuwa ga Rabbil Izzati subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Waɗannan da aka kashe su akan tafarkin Ubangiji, kar ka ɗauka, kar ku fara tunani ko ɗarsawa a zuciyanku cewa waɗannan sun mutu, matattu ne su. La, ba matattu ba ne. Allah ya gama magana. Bal ahya'un inda rabbihim, waɗannan suna nan a raye suke a wajen Ubangijinsu, ba su mutu ba. A duniya shi wanda ya kashe su, wanda ya amfani da dukkan hanyoyin da yake ganin zai kawo ƙarshen ran wani daga cikin bayan Allah, shi a nasa tunanin yana ganin ya yi nasara, yana ganin ya kawo ƙarshen ran wannan. Allah ya ce kalla, kalla, laisu amwatan, ba su mutu ba, bal ahya, suna nan da ransu. A ina? Inda rabbihim yurzaqun. Allah yana nan tare da su, Ubangiji yana ba su dukkan abin da suke buƙata na jin daɗi. Saboda haka kar ku ɗauka cewa Qasim Sulaimani ya rasu, tare da duk waɗanda suke tare da shi, Shahid Al-Muhandis, duk gaba ɗaya da waɗanda suke shahada tare da su suna nan inda rabbihim yurzaqun. Allah ta'ala yana ba su arzikinsu. Laisu mayitin. Saboda haka a nan Allah sai ya ba mu wani bishara. Wa yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim, waɗanda ba su kasance tare da su cikin wannan shahadar da suke ba, suna nan a duniya cikin rai, suna tare da ransu. To su waɗannan shahidan da suka tafi suna nan da ransu, ba su mutu ba fa, suna nan suna ta ba wa waɗanda suke baya bishara, suke musu cewa me? Cewa kar ku samu wani kunci, kar ku samu baƙin ciki, kar ku samu baƙin ciki. Saboda haka wannan al'amari al'amari ne wanda Allah, mu mun yi imani da ayoyinka, mun yi imani da duk abin da ka faɗa a cikin Alkur'ani. Qasim Sulaimani da Shahidul Muhandis da duk waɗanda suke shahada tare da su suna nan da ransu. Kuma Ubangiji, mu da muka saura, wannan bishara Allah ya sa suna ba mu ita, kuma muna nan insha Allahu, inna lahum lalahiqun, lallai da sannu za mu zo tare da su insha Allahu cikin wannan shahada da suka yi. Allahumma arzuqna shahadata fi sabilik bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad. Yan uwa, abubuwa sun faru a cikin al'amura, musamman wannan rana mun ga al'amuran da suka faru. Ta zama rana, ranar wahada, ranar haɗuwa tare da juna, rana ce ta yafiya da yi wa juna afuwa. Dukkan wani ɗan Shi'a a duniya, dukkan wanda yake son manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahli baitin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan rana rana ce ta yafiya da yin afuwa wa juna. Dan shi a Najeriya ina kiran mu baki ɗaya, dukkan wanda ya amsa kiran cewa shi mabiyin Ali alaihi salam ne, shi mabiyi ne na a'immatu ahli baitu alaihi salam, to wannan rana rana ce ta yafiya. Mu yafe wa juna, mu zama abu guda, mu haɗe da juna, mu tunkari abin da yake na haƙiƙa a cikin al'amuran. Wallahi, wallahi, adawa da wani abu na hassada tsakaninmu, wallahi ba inda za su kai mu. Mun gani wannan bawan Allah Kasim Suleimani, ba kurun kasantuwansa ba ira ne ba, hidiman da yi Ba ruwansa da kai Shi'a ne ko kuma ahli sunna ne kai, Masihi ne kai, Kirista ne kai. Qasim Sulaimani ya taimaka a Iraki lokacin da Da'ish suka shiga cikin Iraki suna kashe kowa da kowa. Ɗan Shi'a ne kai, hatta ahli sunna ne kai, Da'ish sun kashe Kiristoci, hatta akwai waɗansu Yazidiyin waɗanda suke cikin Iraki masu bauta, wasu da mutane sun ce bautan shaidan ma suke yi. Amma Qasim Sulaimani ya yi abin da ya taimaka saboda kurin insaniya. Insaniya. Imam Ali alayhi salam a lokacin da ya ba Malik al-Ashtar wannan wasiƙa, wata takarda da ya shirya da shi lokacin da ya manyi da shi gwamnansa a Misra, me yake cewa da shi? Ya kasance na tafi da al'umma baki ɗaya ta hanyar adalci. Domin ko dai wannan wani ne wanda yake akhun laka fi din au akhun laka fil khalq, ko dai dan uwanka ne a addini ko kuma dan uwanka ne a cikin halitta. Allah ne ya halicce shi, zai iya zama akhun laka fil insaniya, dan adam ne. Saboda haka Qasim Sulaimani, Shahid Qasim Sulaimani rahmatullah alai, ya kasance ya ɗauki wannan nasiha. Saboda haka kai musulmi ne Shi'a, kai musulmi ne ahli sunna, kai Kirista ne, kai wane ne, kowa kake, shi dai in ya zo ya ga za a zalunce ka, zai ba da hannu ya ga ya taimaka. Saboda haka abin da ya yi na hidiman addini da hidiman wa al'umma, babu wani wanda zai masalta shi. Yasa a cikin tarihin ɗan adam a duniya ba a taɓa ganin mutanen da suka yi rakiya na wata gawa ta wani wanda ya shahada ya mutu a duniyan nan. To in banda ka cire Imam Khomeini rahmatullahi alai da miliyan 10 da wani abu suka raka gawarsa, to sai kuma wannan wanda mu a zahiri an bayyana mana miliyan 8 mun gani da idanmu. Wannan kuma ya tabbatar mana da kyakkyawan ƙarshe da wannan bawan Allah yake da shi. Dukkan wani mutum, kai hatta kiristocin Iran da kiristocin duniya da gwamnatoci na ƙasashe daban-daban masu neman adalci a duniya sun yi ta'aziyya wa shahadan wannan bawan Allah. To mu ɗau darasi, mu ɗau darasi. Mu gaba ɗayanmu muna ƙarƙashin wilaya ne, muna ƙarƙashin wilaya. Mu zo mu kasance abu guda, mu yafe wa juna. Ni a matsayina na ɗaya daga cikin mabiya Ahal Baiti a ƙasarmu Najeriya, ina sanar da a fili cewa na yafe wa dukkan wani mabiyin Ahal Baiti wanda ya ci mutunci ko ya mun wani abu. Ubangiji ka shaida na yafe tsakanina da kai, ya Allah subhanahu ta'ala, na yafe. Kuma duk wanda ne wa wani abu, ina fata shi ma ya yafe mu. Ina fata duk gaba ɗaya mu yafe wa juna, mu kasance mun dawo mun haɗe, mun tunkari haƙiƙa, mu taimaka al'ummarmu. Al'ummar Najeriya suna buƙatar taimakonmu. Ina gudunmuwar mu, mu mabiya Ahal Baiti alaihi salam? Don Allah, don Annabi, mu jefar da dukkan wani bambance-bambance da ke tsakaninmu. Wannan rana sunanta ranar yafiya da kuma ranar yin wa juna afuwa. Yau mu dubi abin da ya faru. Ahalin sunna daga Gaza sun halarci wannan makoki da wannan ta'aziyya ta wannan bawan Allah. Kiristoci sun halarta, Yahudawan Tehran da Iran sun halarta, Shi'a da sunan, hatta Shi'an Yaman, mutane a London, mutane hatta a cikin Washington, mutane a Iraki, a Lebanon, a ko'ina a duniya, a Afirka, a ko'ina, a Rasha ma, duk an taru saboda wannan bawan Allah. Ana yin zaman makoki, ana zubar da hawaye. Hatta waɗanda mutane ne wanda suke gaba ɗaya ba ruwansu da addini, amma sun koka. Akwai wani ahli suna da ke cewa wallahi bai taɓa ganin wannan bawan Allah da idonsa ba, amma da ya ga shahadarsa ya ji abun sai kurin ya ji gaba ɗaya gumi ya rufe shi, bai san lokacin da ya fara hawaye ba. Wani abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya riga ya yi alkawarinsa. Wannan Allah ya alkawari duk wannan allazina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Allah ya wannan alkawari a cikin surat Maryam.
Waɗannan da suka yi imani suka yi aiki nagari, da sannu zai sanya soyayya nasu a cikin zukatan jama'a. To mun ga wannan akan Shahid Qasim Sulaimani rahmatullah alaihi. Sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Saboda haka ya yan uwa, mu bar dukkan wani bambance bambance. Akwai wani mutum wanda yake ba addini ne a gabansa ba a nan Iran ɗin nan, mutum ne wanda ya tsani Qasim Sulaimani, baya son shi, baya ƙaunarsa, saboda wasu bambance-bambance da suke tare da shi. Amma a lokacin da ya ga wannan abun da ya faru, da kansa ya ce, wallahi na rantse da Ubangiji, duk abin da nake kai da na dawo daga baya, kuma sai na shiga na je cikin tafiya wajen rakiyan gawan Shahid Qasim Sulaimani. Kuma abin da ya faru kenan, ya manta da dukkan wani abu da ya kasance tare da shi dangane da wannan bawan Allah. Saboda haka ni ma ina kira mu baki ɗaya 'yan shi'an Najeriya, musamman malamai daga cikin 'yan shi'an Najeriya, don Allah don Annabi mu bar dukkan wani bambance-bambance a gefe, mu zo mu haɗu, mu haɗu mu yi abin da ya dace wa al'ummarmu. Malam Nura Das, shugaban Ra'af, Malam Hamza Lawal, shugaban Sakafatu Sakalain, Malam Sheikh Zakzaky, shugaban wannan harkar Islamiyya ta Najeriya, Malam Hafizu Sa'id, Malam Tahir Gurfa, malamai daban-daban, don Allah ku zo ku haɗe, ku haɗu da junanku, mu haɗu gaba ɗaya mu taimaka al'umma. Wallahi al'ummar Najeriya tana buƙatar taimakonmu. Menene abin da zai sa 'yan shi'an Najeriya ba za mu haɗa kai, mu haɗa hannu, mu taimaka al'ummar Najeriya ba? Al'ummar Najeriya suna buƙatar taimako. Yau a Najeriya babu wanda zai ce da kai ba a buƙatar taimako wajen dawo da zaman lafiya a cikin al'umma. Al'ummar Najeriya ba su da kwanciyar hankali yadda ya kamata su samu. Fargaba ya dami al'ummar Najeriya. Yau ko dai a yi a sace wancan don mu neman kuɗi, ko kuma kana tafiya akan hanya barayi su tare ka, duk abubuwa dai ba abin da baya faruwa, babu kwanciyar hankali. Wace gudunmawa ce 'yan shi'an Najeriya suka bayar wajen dawo da zaman lafiya a Najeriya? Mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu taimaka wa waɗannan hukumomi da gwamnatocin ƙasar nan, mu taimaka musu, mu ba da namu gudunmawar wajen dawo da zaman lafiya a cikin al'amuran Najeriya. Yau rana ce, rana ta yafiya, rana ce ta yi wa juna afuwa. Abubuwan da suka faru duk a baya mu manta da su. Tsakaninmu da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala mu yafe wa juna, mu dawo mu haɗe kai, mu yi abin da ya dace mu yi, mu nuna wa al'umma irin hakikanin gudunmawar da Ahlul Bait alaihi wasalam suka ba al'ummarsu. Wannan wazifa da wannan bawan Allah ya nuna ya kuma aikatar a aikace a duniya, mu ma mu yi wa al'ummarmu a Najeriya, mu taimaka al'ummar nan namu. Wallahi za mu iya, muna da yawan da za mu taimaka al'umma. Za mu taimaka al'umma ta hanyoyi daban-daban. Al'umma ba kuɗi ba suke buƙata a gurinmu ba. Al'umma su suke mu ma mu shiga ciki a dama da mu wajen taimakawa mu dawo da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya. Ina kira ga 'yan uwana 'yan shi'a mabiya Malam Zakzaky da shugabanninsu cewa don Allah don Annabi, wannan lokaci duk abin da ya faru a baya a manta da shi. Abubuwan da suka faru, hatta abin da ya faru a Zaria ɗin nan, ban ce a manta gaba ɗaya abin da ya faru, a yi tuntuntunin shi, amma duk wani abu wanda suka faru nan, don Allah mu ɗauka cewa ya riga ya faru, ya shige. Yanzu lokaci ne da za mu haɗu mu kasance mun taimaka al'ummar Najeriya. Al'ummar Najeriya abin da take buƙata dangane da dukkan wanda yake mata fatan alheri shine ya taimaka wajen tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Mahukuntan nan su ma taimaka musu zame, ba maƙiyanmu ba ne. Shugabannin da muke gani wallahi ba su ne maƙiyanmu ba. Maƙiyanmu gaba ɗaya, dukkan wani maƙiyin al'umma a duniya su ne waɗanda suka allantu a duniya baki ɗaya. Al-istikbarul alami, global arrogance, wannan shine maƙiyinmu a duniya. Shi za mu tunkara. Mutanen da muke tare da su, shugabanninmu, wannan ba su ne ainihin maƙiyanmu ba. Ko da kun ga suna yin wani abu a cikin gida wanda watakila su waɗannan wanda suke allantuwa akan duniyan baki ɗaya suna angiza su su yi, to su waɗannan na cikin gidan mu taimaka musu zami, ba su ne maƙiyanmu ba. Abin ban takaici, Za ka ga ɗan Shi'a ya kalli polis yana ɗaukansa maki, yana zagi, ko ya kalli soja ya zage shi akan maki. Wallahi ba su ne maƙiyanmu ba, wallahi ba su ne maƙiyanmu ba. Duk waɗannan da muke gani 'yan uwanmu ne, mu rungume su da ainihin soyayya, mu nuna musu haƙiƙanin abin da yake na akhlaq ɗin Ahlul Bait alaihi salam. Hatta shugaba Buhari ba shine maƙiyanmu ba. Gwamnonin da muke gani na duk state ɗin Najeriya, wallahi ba maƙiyanmu ba, su ne maƙiyanmu ba. Ko da shi kansa El Rufa'i ba maƙiyanmu ba ne. Duk gaba ɗaya musulmai baki ɗaya muna da abubuwan da za mu iya yi na taimakon juna. Ko da kaga ɗan uwanka yana bin wani abu wanda yake ba hakika ba, abin da za ka yi masa shine ka yi ƙoƙari ka kusance shi domin ka nuna masa hakika. A hankali a hankali, yau da gobe ta ƙi wasa. In da bai gane ka ba ko bai fahimci cewa alheri kake neman masa ba, daga ƙarshe zai fahimci al'amura. Wallahi muna da abubuwan da za mu iya yi na taimaka al'ummar mu a ƙasar Najeriya. Don Allah 'yan uwa, mu manta da dukkan abin da ya faru a baya. Babu yadda za ka dawo da wani abu da ya riga ya faru. 'Yan uwanmu 'yan Shi'a da dama sun rasa rayukansu. Wannan abu ya riga ya faru, ya shige. Amma yanzu mu sake wani tunani sabo, mu zo mu fahimci al'amura na saƙon Ahlul Bait alaihi salam. Ina kira ga malaman Shi'a baki ɗaya, malamanmu na Shi'a da ke ƙasar Najeriya, mu haɗu mu taimakawa juna. Ni dai kamar yadda na faɗa, na yafe wa kowa, kuma ina fata duk wanda ne wa wani abu, don Allah kowa ya yafe mu. Al'amari ya shige inda muke tunani. Dukkan wani tunanin da muke da shi wani abu ne wanda yake akwai wani abu wanda za mu iya cewa shaiɗan ya shigo ciki. Allah ta'ala ya gama magana: innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Waɗannan da suke masu takawa, a duk lokacin da shaiɗan ya ɗan taɓa su, ya karkatar da su daga kan hanya, to me za su ke yi? Tazakkaru, sai su kasance sun tuntuna, sai su koma ga Allah subhanahu wataala, su dawo kan kwakwalansu, su dawo kan hanya. Fa idza hum mubsirun, sai su gano kai ga fa hanyar. To wannan lokaci ya zo, shahada din Qasim Sulaimani, wannan rana ta zama in muntaliq wani abu wanda daga nan za mu gina sabon rayuwarmu a cikin al'amuranmu. Don Allah, wannan ta zama yawmul wahda, yawmul afu, ranar wahda, ranar yin afuwa wa juna, mu yafe wa junanmu baki.